Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي.
أيها المستمعون الكرام، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Yan uwa, a wannan lokaci da na zauna, na zo kan wani tsiro mai albarka da Allah ya bamu har ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, wato ina nufin kabewa da danginta. In aka ce kabewa da danginta, tana da saiwa, tana da itace, tana da ganye, tana da fure, tana da 'ya'ya. A cikin 'ya'yan nata akwai 'ya'ya da ake kiransa buzur. To yau na zo akan buzurul kattan, wato benefit of pumpkin seed, ana nufin wato fawa'idul buzurul yaƙaɗiyin. Idan ka dubi wannan buzur ne na kabewa, 'ya'yan kabewa ne. Akwai buzur na babbar kabewa, akwai na ƙaramar kabewa fara, sannan kuma akwai dima mai zaƙi ba mai ɗaci ba. An fahimta ko? Nau'in suna da yawa. To idan muka ɗauki waɗannan abubuwan, sinadaran da suke ɗauke da shi la tu'addu wa la tusa. Idan muka dubi Suratu Safa aya ta 146, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗe ta ƙarara, inda yake faɗa a cikin sha'ani na Annabi Yunus bin Matta, lokacin da kifi haɗiye shi har ya amayar da shi a bakin wato tafkin. Ubangiji da kansa ya ce wa ambatana alaihi shajaratan min yaqadin, wa ambatana alaihi shajaratan min yaqadin. Ubangiji ya ce sai muka tsiro a gare shi wani tsiro wato na yaqadin, ita ce wato kabewa. To ɗan uwa, kabewa tana ɗauke da manyan sinadari. Misali, in ka ce magnesium, shi dalilin magnesium a cikin 'ya'yan kabewa yana magance ciwon shuga. Sannan mazaje yana magance matsala ta mashakilul barusatat, wato prostate infection, prostate enlargement, kai har da mashakilu attabul, shine matsalar fitsari. Idan ka ɗauka ina ƙara namiji. Sannan shi 'ya'yan kabewa idan ana cinsa yana da amfani wajen ƙara yawan ruwan maniyi da halittun cikin ruwan maniyi, sannan yana hana namiji rashin haihuwa. Kenan mazajen da ba su haihuwa za su iya amfani da shi. Sannan yana inganta aikin zuciya, sannan yana magance hawan jini. Abun mamaki, ina da ƙarfin daraja wajen ƙarfin ƙashi, sannan kuma ina ba da ingantaccen bacci mai amfani. Ɗan uwa, wannan ɗan tsiro da ake kira ainihin yakaɗin yana da dangogi. Akwai a bayani na biyu, musamman ga mata, niƙa garinsa shi wannan ka gan shi, musamman shi ko baƙin ko kuma wannan yalan ko fari da makamantansu. Idan mace tana ciwon nono, haka take niƙa shi ta dinga sha a nono, ɗanyensa ko soyayyensa, inda za ta dinga sha to zai magance mata matsalar sarɗanin sadai, ina nufin ciwon mama. Sannan yana magance matsaloli na huhu, ɓangaren inflammation in the airways. Akwai abin da ake kira ƙulun, alƙunus sa'ida wa ƙulunul musta'arida wa ƙulunul nazira wa ƙulunul hauri. A su waɗannan su ne large intestine, manyan hanji. Idan ana niƙa shi ɗanyensa ana sha, to yana sanya santsi da laushi da yauƙi, kuma ina dawo da fiber, hatta da duk hanyar digestive enzymes ina dawo da su. Sannan kuma a yusa'idu ala tahsinin naum ga mata, akwai wani ruwa da ake kiransa alhormonal melatonin wal hormonal naumu, Dracula hormone wa melatonin hormone. To waɗannan sinadarai suna daidaita ƙwaƙwalwa, suna sa ingantaccen bacci, sannan yana magance mummunan tsiro a jikin fata ko baƙin fata, sannan maganin ciwon gaɓoɓi ne an haɗa shi da citta, sannan kuma magani ne da ike ƙasa da mummunan maiko a cikin jini, wato tuhfadu mustawiyatu sukari fi dami, a hawan jini, a'a mummunan maiko yana ƙasa da shi. Sannan da shi kansa ainihin wato cholesterol ɗin shine mummunan maiko, sannan ƙaruwar shi carbohydrate a cikin jini, wato ya zama mutum yana da ciwon shuga, to yana takaita shi. Ɗan uwa.
Wannan sinadari ina da matuƙar amfani. Nura Salihu Adam, wanda ake kira Salihan Nur, mutumin Kano, haifaffen ƙaramar hukumar Dala cikin birnin Kano, Najeriya. 080 2311025, 080 2311025. Ina nufin 08023110225. Niƙa shi, yi fodarsa, dinga zubawa a shayi ana sha. Mazaje ina taimakon su, mataye ina taimakon su na nau'ikan matsalolin da suka fi addaban mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala.
من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر